Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu. Mai suna Zakkata, wanda marubuciya Maryam Cital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bankwana dai da jama'ar da ciki har da babanta da ya ta mata nasiha, yana kuma ba ta haƙuri kan abubuwan da ya mata. Nan ma sai da ta yi ta kuka tana roƙar yafiyarsa ita ma, amma duk da haka bata ji labarin sakin da babanta ya wa Haula ba. Kamar yadda Fawaz ya bashi kuɗi haka ita ma ya bata ta bashi, ya ta saka mata albarka da kyawawan addu'o'i. Sai da malam ya mata faɗa sosai tare da matarsa kafin ta fita za su tafi. Shi ma ta masa alherin da ya samu. A tsakar gida kuma ta tsaya da ƙawayenta da Abula, rungume Abular ta tana share mata ƙwallar idanunta tare da rarrashi. Don ita duk a tunaninta abin da ya samu Haule da Indan ne ya fi damunta. Kamar kar ta rabu da su sai da malam ya tsawatar kafin ta fice tare da rakiyarsu. Wannan karon malam ne ya ɓoye Idris a ɗaki shi da Sadiq yana ta ihu abinsa, wai sai ya bi momin shi. Sadiq kuma na zare masa ido kan ya yi shiru, shi ya sa Maryam bata ji kukansa ba. Babu mai cewa komai, babu mai cewa kowa komai, haka suke ta tafiya sai can Fawaz ya kwanta. Ya ɗaura kanshi a kan cinyarta yana kallon cikin idanunta. Ya ce cikin tsokana, "Ni sai kin yi fushin ma kike ƙara min kyau da tsari. Idanun nan su ƙara girma al." Hararar da ta banka masa ce ta katse masa waccan maganar, ya ce, "Wow, kina so ki kashe ni da wannan hararar taki Mira. Don Allah ƙara min ɗaya 'yar amarya." Turo baki tai tana ƙunƙuni, yatsan hannunsa ya ɗaura a kan lips ɗinta ya ce, "Shi kam wannan bakin ai ya san gamonmu da shi. Ki ci gaba da turo shi duk sai na yi maganin ku daga ke har shi." Murmushin mugunta ta yi a ranta ta ce, "Wallahi idan ina tare da Maman Yasmin sai na fara maganin ka kafin ka yi nawa." A fili kuma sai ta ƙirƙiro masa aiki cikin kisa ta ɗaura hannunta da ta yi targaɗe a ka ta rintse idanu ta ce, "Wayyo Allah, hannuna." Murmushi ya yi yana binta da kallo ba tare da ya ce mata komai ba. Sai can ya sake yin murmushi yana cikin wata irin murya, "Kin min shiru ne ko sai na kama hannun na ja da ƙarfi?" A shagwaɓe ta ce bayan ta ɗan dakata da kukan, "Ni ba zan yi shiru ba sai ka rarrashe ni." Limshe idanu yana murmushi sannan ya buɗe yana mata wani kallo kamar zai rufe idanunsa. Ya ce, "To yi haƙuri ki yi shirin ki zumatina. Kin san ke ɗin ta musamman ce, sinadarin rayuwar Fawaz mai dogon zamani. Dole ai a wanke tukunya ko don tuwon gobe. Kin san rashin ki asara ce Mira, samun ki riba ce mai ɗauke da cikakkiyar nasarar da ba za a iya ƙiyasce ta ba. Kin san wani abu?" Kallon da take masa ne ya sa shi fahimtar sauraron shi take. Fuskar ta ya shafo har zuwa kan wuyanta sannan ya ce, "Ni'ima ce ga mai idanu da yake iya bambance tsakanin haske da duhu. Alfarma ce ga bawa da yake iya tantance bambancin abubuwa mabambanta da tunaninsa. Lallai ne harshe baya sanin darajar zaƙi har sai ya ɗanɗani maɗaci. Wani abun sai an rasa shi a gurbinsa ake sanin darajarsa. Ke ta daban ce Zumati."
Ya ƙarasa maganar cikin maƙoshinsa. Murmushinta da yake ba shi sha'awa ta yi duk da bata fahimci gurin da maganganunsa ya dosa ba kai tsaye, amma a zahiri ita dai ta fahimci da daɗin kalamai ne kawai yake faɗa mata don ya faranta mata kamar yadda ya saba. Sunkuyowa ta yi ta sumbace shi a taban sallarsu ta ce cikin wata rigimammiyar muryar da Fina take ƙara ba ta training a kai, "Godiya nake jarumina." Bai ce komai ba ya riƙo hannunta da ta yi targaɗen ya fara hura mata gurin, ita kuma tana shafa masa kai. Wanka ta yi ta zo da gudu-gudu ta fara sallar magariba bayan dawowarsu daga feli. Tun isowarsu Fawaz ya ce mata duk wanda ya tambaye ta abin da ya same ta, ta ce ƙofa ne ya matse mata hannu. Haka kuwa aka yi su Nani da Hajiya da Peanut har Lovely Amrat ɗinsu. Sannan suka yi ta mata suna mata jajen targaɗewar da ta yi bayan ta sanar da su abin da ya faru. Abin da ya ɗaure mata kai dai shine tsarabar da ta ga ana shigowa da shi da bata san da zamansu ba. Dangin kayayyakin ƙauye su ƙwan zabbi da su kaji, rake, tattasai da albasa da tumatir.
Masu masifar kyau, wai duk a matsayin tsarabar da ta yi daga ƙauyenta. Ita dai bin kayan take yi da idanu har aka gama shigowa da su, sannan saƙon Fawaz ya shigo wayarta. Tsarabar su ce da kika musu, ki faɗa wa Hajiya babanki ne ya bayar a kawo mata. Kallon gurin da yake ta yi, shi ko ya wani ɗauke kai kamar bai san me take yi ba. Daga ƙarshe ma ya bar gurin ya yi ɓangaren Zee Baby, don ita bata fito main falo ba. Duk da ta ji dawowarsu, tana can kwance tana ɗan banzan chatting. Ai kuwa Hajiya ta yi ta nuna farin cikinta na tsarabar nan kamar me, ta dinga sanya albarka wa babanta. Har cikin ranta kuwa ta ƙara ganin ƙimar Hajiya da ɗanta, domin yawan alherinsa a gare ta abu ne da ba zai ƙirgu ba. Bayan ta idar da sallar isha'inta tana shafa mai, sai murmushi take yi ita kaɗai. Tana tunanin tauraron nata har da lumshe idanu. Tana jin wani irin nishaɗi na shawagi cikin birnin zuciyarta. Duk da tare suka wuni, amma muradin son ganin fuskarsa ya hana zuciyarta nutsuwa. Kayan barci kawai ta sanya saboda barcin take ji sosai, ta feshe turarenta a jikinta. Ta fi lafiyar gado, ko abinci bata nema ba. Da sallama ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, kai tsaye ya haura gadon ya kwanta kusa da ita. Ya rungumo ta jikinsa yana duba yatsan da ta yi targaɗe, ita kuwa sai wani lafe masa take yi a jikin shi. Mira, ya hannun dai? Ya ce yana tsare ta da idanu. Da sauƙi sosai. Kin tabbatar? Na tabbatar. Masha Allah, to zan je in kwanta bacci. Bacci nake ji, sai da safe kin ji? Ko akwai wani abun? A'a, sai da safe, ni ma barcin nake ji. To baby na, Allah ya tashe mu lafiya, ki yi mafarki na kin ji? Gyaɗa masa kai kawai sai ba tare da ta ce komai ba. Ya gyara mata kwanciyar, ya sauka daga gadon tare da manna mata kiss a goshi, ya juya zai fita. Har ya murɗe ƙofa ta ce A hankali ya juyo ya ce my Mira, ina jin ki. Ta sake cewa, dawowa baya yana murmushi ya ce me? Ya yi magana, kina tare da ya Fawaz ɗinki ne fa. Murmushi ta kashe shi da shi ta ce cikin salon kissarta, ina son in ce wani abu ne. Faɗi mana. I'm all ears. Sai da ta shaƙi ƙamshi tana ta raina masa hankali sai ta yi murmushi. Ta rufe fuska ta sake yin murmushi ta rufe fuska. Ta dai mayar da shi sakarai kafin ta ce so nake in ce Allah ya tashe mu lafiya, ka yi addu'a. Kuma kafin barci kar ka manta. Amma kafin nan zan yi addu'a, ka ce amin idan na gama. Ta ƙarashe a yangance, gyaɗa mata kai yayi yana murmushi. Sannan ta ce bayan ta ɗaga hannu sama, ya Allah ka kare rayuwar ya Fawaz ɗina daga dukkan wani sharrin da zai kasance cikin wannan dare. Allah ka tsare shi cikin kariyarka, ka ba shi tsaro da zaratan mala'ikunka har gari ya waye. Ka sa ya wayi gari cikin bayinka da ka gafarta musu kurakuransu na wunin da ya gabata. Ka ƙara masa kuzari cikin aikin da za ka yarda da shi a wunin da zai fuskanta. Amin ya Allah. Kallonta ya yi yayin da ita ma ta yi juriyar kallon cikin idanunsa, suna aika wa juna kallon da su kaɗai suka san fassarar shi. Sannan shi ma ya ɗaga hannu sama still yana kallon cikin idanunta yana murmushi. Ya ce ya Allah ka amsa gaba ɗaya addu'o'in matata Maryam na cikin dare da wuni, ka sa ta cikin bayinka masu mafi ƙololuwar daraja a duniya da lahira. Allah ka ba ta alheri a duniya, ka ba ta aljanna a lahira. Ya Allah ka sanya ta cikin matana a aljanna. Ka ji ƙan magabatanta, amin. Murmushi suka yi duka sannan ta koma ta kwanta tare da jan bargo. Shikenan, zan iya tafiya ranki ya daɗe? Mm ta ce, sannan ya tashi cikin tsokana ya ce wannan yarinyar kin riƙe ni kin sa na mance da amaryata. Bari in yi gudu kar in je ta saka ni tsallen kwaɗo. In ni ne kai tun daga nan zan fara tsallen kwaɗon har zuwa can. Dariya suka yi a tare sannan ya huro mata kiss daga gurin da yake tsaye ya juya ya fice. Wow! Gaskiya yau Zee ta min kyau sosai saboda tsarin wankan nata. Ta ci ado cikin wani yadi ja da baƙi mai ɗan fitinanniyar kyau wanda aka baza mata doguwar riga da ake kira rariya. Saɓanin kullum, yau da ɗan ƙaramin gyale baƙi a kanta, haka takalman ƙafafunta baƙaƙe flat shoes. Agogon hannunta ma haka ne, ta yi kyau har ta gaji kamar a sace ta a gudu. Abinka da farar mace, lantarkin gida. Sallama Fawaz ne ya ɗago hankalinta daga kan kallon wani American film da take kallo. Da sauri ta tashi ta je za ta rungume shi. Shi ma cikin ba ta ƙwarin gwiwa ya buɗe mata hannayensa ya rungume ta ƙam a jikinsa. Janye ta yi daga jikinsa ya riƙo hannunta. Suka zauna a kan kujera suna fuskantar juna cikin dabarunsu na maza. Na sace zuciya ya ce mai sona, kin yi kyau sosai, ba ki taɓa kwalliyar da ta kai wannan kyau ba. Sai sheƙi kike yi.
Gaskiya yau na yi missing ɗin wannan farar fuskar. Farfara masa idanu ta yi ta ce, ka dai faɗa ne amma na san ba ka yi wata kewata ba. Don Allah mata a canza wannan tsarin. Ki iya hira da miji, ki dinga tauna magana kafin ki furta. Ko ƙarya ma namiji ya miki, matuƙar ya ce na yi kewarki, nuna farin cikinki, ki ce kin yi kewarsa fiye da haka saboda muhimmancinsa na kaza da kaza. Zama mace ba mata maza ba, rashin iya hira yana sa miji saurin bacci a ɗakin mace, sannan yana saka shi saurin fita. Kafin ki zargi kishiyarki, ki zargi kanki first, ki gyara, ki gyara domin ki dawo da martabarki ta ‘ya mace. Bambara kwai Fawaz ya ji saboda irin amsar da ta ba shi, murmushi ya ce ƙarya na yi kenan. Ni dai ban ce ba, amma ni dai na san na yi kewarka sosai. Kuma ko ka kira ni. To na ji, yi haƙuri shi kenan. Mu je ki ban abinci mu je mu kwanta, bacci zan yi. Yadda ta yi furucin ne ya saka Fawaz juyowa ya ɗan ƙure ta da idanu. Bayan sun ci abincin ba su yi wani dogon hira ba suka kwanta. Duk da Fawaz bai so ya kusanci Zee Baby ba a wannan daren saboda kamar yadda ya ce bacci yake ji. Baccin yake ji da gaske, amma da yake shi ɗin ba baya ba ne. Ga kuma Zee ta yi duk wani abu da za ta yi ta ja hankalinsa a matsayinsa na cikakken namiji. Ya sa shi dole sai da ya kusance ta. To farar mace cikin shaiɗanun kayan barci, ga kuma wasanni da ta wargaza masa natsuwa da su. To ke da ma zai yi wannan kalle-kallen idan baki yi hakan ba ai an yi asarar biyan kuɗin wutar NEPA. 2 weeks later. Zuwa wannan lokacin abubuwa da dama sun faru. Fawaz ya koma aiki, a ɗayan ɓangaren kuma Maryam ta fara tafiya school bayan ta samu manya-manyan gargaɗi da kashedi daga Oga Fawaz. Banda kula malamai maza, tsakaninsu karatu ne kawai. Banda yawan hira balle muryarta ya yi sama maza suna sauraro suna jin daɗi. A ɗalibai ma ya ce kar ta kuskura ta kula wani namiji cikinsu, idan ba haka ba idan ranta ya miliyan duk sai ya ɓata mata su. Haka dai ta rungumi ƙaddarar kashedin da ya mata. Tana ƙoƙarin kiyayewa gudun ɓacin ransa da tashin hankalinta. Amma fa duk da haka Fawaz kullum a cikin bin diddigi yake ya ji ko ta kula wani cikin abokan karatunta maza. Kullum sai ya ritsa ta da tambayoyi a gida, sai dai idan baya gari. Maryam ta fara fuskantar wani sabon salo daga gurin Zee Baby, domin da kwata-kwata ba sa haɗuwa da ita sai in Allah ya haɗa su gurin Hajiya. Amma yanzu duk yadda Zee ta san za ta ga Maryam a cikin gidan sai ta bi ta. Musamman idan ta ga ita kaɗai ce, nan take zaƙewa ta barbaɗi maganganunta son ranta wa Maryam ɗin. Kullum maganar ba ta wuce na 'yar ƙauye bagidajiya masu kwaɗayin abin duniya, 'ya'yan matsiyata. Duk kuma wannan iskanci da take yi wa Maryam, ko da wasa ba ta taɓa ganin dariyar Maryam ɗin ba. Domin ita ma Maryam ɗin duk inda ta ganta ko tana dariya dainawa take yi. Balle kuma su huɗu su biyu ko balle kuma su haɗu su biyun, ko kallon gurin da take ba za ta yi ba. Amma hakan baya hana Zee yaɓa mata magana, ita kuwa ko ta nuna ta san da ita take yi ba za ta yi ba. Amma duk lokacin da ta zo ta same ta a wuri tana mata sallama, amma hakan baya sa Zee ta ƙyale ta, sai ta jefa mata wata maganar dai da take jin sannan take jin daɗi. A haka suka shafe wata suna abu ɗaya, amma Maryam ko da wasa bata faɗa wa Hajiya ba balle Fawaz. Ko Peanut ma bata taɓa faɗa mata ba. Kasancewar Peanut ɗin ma ta fara shirye-shiryen tafiya karatu. Bata cika zama a gidan ba, wata rana ma a gidansu take kwana. Tsakanin Amrat da Zee kuwa ba shaƙuwa ko ta ƙwandala. Domin ita dai Zee kwata-kwata ba son yara take yi ba, ko da wasa bata taɓa jan Amrat a jiki ba, sai dai ma hantara. Wai ita ba ta son hayaniyar yara. Hakan ya sa Amrat ɗin ma ko babanta yana ɓangaren ta ba ta zuwa, balle kuma in baya garin. Ko gidan kullum tana maƙale da mominta, sai dai idan ba ta gida. A ɓangaren Fawaz aikinsa na tafiyar masa cikin nasara, domin komai ya sa a gaba to sai ya ga bayansa. Ya ci nasarar sanƙame su Alhaji Tukur da Alhaji Bala da taimakon Sunday da wani ɗan uwan Sunday, Mika, wanda ya kasance inspector. Duk da aikin sirri yake bi da shirinsa, amma raɗe-raɗin kama sun ya bazu cikin kunnen sauran mataimakansu, ciki har da Baban Zee da suke aiki da shi. Duk da ya tsorata amma ya sa wa ranshi yanzun ne lokacin gabatar da aikin da suka yi yarjejeniya a kai ya yi. Hakan ya sa ya ɗaura niyyar kiran Fawaz domin su tattauna.
Sai dai cikin 'yan lokutan Fawaz ɗin bai cika zama a gari ba daga binciken da yake yi ta sauƙi ta hanyar 'yar shi, duk da ita ba ta da masaniya kan dabaibayin da ake son yi wa mijin nata da take so kamar rai da. Cikin wannan lokacin baban Mairo ya angwance da matarsa 'yar gayu 'yar ƙwalisa mai sunan Aminarsa, amma ana kiranta Ammi, wacce take bazawara ce. Da mijinta ya rasu kuma bata taɓa haihuwa ba. Ya ce gurin 'yar Malam Tanimu, shi Malam Tanimun da kansa ya nema masa aurenta a gurin mijin 'yar uwar tashi. Sai da maganar auren ta zo kafin Fawaz ya sanar wa Maryam sakin Haule da aka yi da kuma auren da babanta zai yi. Mamaki ta yi ya fi cikin carbi, ita kullum suna waya da babanta tana tambayarsa jikin Baba Haule da na Indo, yana ce mata da sauƙi. Amma bai faɗa mata ba sa tare ba. Ko da wasa ba ta taɓa ɗauka zai iya rabuwa da Haule ba. Ta yi wani murnar auren sosai. Sai da ta roƙi Fawaz a kan ya bar ta ta je, shi ko ya tsalle ya dire ya ce babu inda za ta je, tunda bikin zai kasance ranar da yake ɗakinta ne. Rigima sosai suka yi, ya ce wallahi babu inda za ta je sai dai ta bari idan ya yi tafiya. Haka tana ji tana gani aka yi bikin ba ta je ba, sai a waya ta gaggaisa da 'yan uwa da iyayenta. Wata sabuwa kuma a lokacin ne ta samu labarin Fawaz ya bige gidansu, an musu ginin zamani mai kyau. Nan ma ta yi mamaki har ta gode wa Allah, don ko a suɓul da baka bai taɓa mata maganar da ta shafi gidansu ba, balle ya ce zai gyara. Ai ba shiri ta sauko daga fushin da take yi. Ta hau yi da shi saboda hana ta zuwa da ya yi, duk da ranar tana school. Ta samu labarin amma ta kasa haƙuri har sai da ta kira shi. Ta tsatstsare shi da kalamai masu tsayawa a rai. Ta tsatsara shi, wai namiji wawa aka ce, tuni shi ma ya watsar da ɓacin ran da ta ƙunsa masa. Na share shi da ƙin kula shin da ta yi kwata-kwata tun ranar da ya bar ɗakinta saboda haushin shi da take ji. Ganin bai mata adalci ba kansa kawai ya sani, ga shi har yau zai dawo. Ya zage kuwa suka yi ta hirarsu na farin ciki kamar yadda suka saba. Kowannensu na Allah-Allah su dawo gida su haɗe a mahaɗarsu, domin kowannensu ya yi kewar ɗan uwansa. Kafin ya dawo kuwa ta shirya masa abubuwa na musamman bayan dawowarta daga makaranta. Farin cikinta sosai ta nuna masa cikin darensu da ya sake ɗaga darajar Maryam ɗin a zuciyarsa. Godiya kuma fir ya hana ta furta shi, tana farawa zai rufe mata baki da naci. Dole haka ta yi shiru don sama
Sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.